Mutanen NNPP gani suke yi da ƙarfi ake kwata, yanzu sun ma manta cewa da ƙuri'a za a kwata. Ƙuri'ar kuma mafi rinjaye kashi 85 daga cikin 100 Nasiru Yusuf Gawuna ne yake da wannan ƙuri'a ɗin tare da shi da Murtala Sule Garo. So wallahi ba ma jin komi, wannan karan za su sha mamaki yadda za mu kada su zaɓe. Ina tabbatar maka da su da mai gidansu ba za su sake sha'awar ma shiga harkokin siyasa ba.
Kakakin jam'iyyar APC na Kano, da me kuke ganin mutanen Kano za su zaɓi jam'iyyar APC?
To alhamdulillah, ita jam'iyyar APC ta samu tagomashi saboda tsaida Nasiru Yusuf Gawuna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna matsayin ɗan takara da shi da Kwamanda Murtala Sule Garo. Wannan tsaida su takara a jam'iyyar APC ya ƙara ba ita jam'iyyar APC mutunci da girma da kuma kima da al'umma suke kallonta da shi. Ɗaya daga cikin ma kusan abin da mu muka fi dogaro da shi kenan bayan ayyuka na mutuntawa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa al'ummar Kano, musamman in ka ɗauko harka ta tsaro da aka samu tsawon lokaci mai yawa, in kai la'akari da mutanen da ke jihar Kano yawansu, wadda yanzu jihar Kano ta zama ba jiha ce guda ɗaya ba, kusan jiha ce ta al'umma sama da 12 ko 14. So wannan dalili ya sa ingancin waɗannan 'yan takarkaru da mutuncinsu, musamman kamar da na faɗa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya sa ba ma jin wani ɗara, saboda kusan kashi 100 na mutane in ka samu kashi 95 kalmar su mai daɗi ce, kalmar su ta mutuntawa ce, cewa Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mutumin kirki, mai daraja, mai sanin ya kamata, kuma mutum ne mai kima wanda yake da amana, kuma shi ma ya fito daga gidan girma da daraja da kuma karatu da yake da shi na islamiyya, wato karatu na addini, ya sa wannan kimar ta sa al'ummar Kano a kusan har ma wato sauraro suke ko kuma addu'a suke Allah ya kai mu lokacin wannan zaɓe. To a wajen mu gaskiya ba mu da wani ɗar, yalla kamar da ka sani dama ai muna kan hanya na fita yaƙin neman zaɓe ne, babu dare babu rana, ta inda al'umma za su yarda da mu, wanda kuma cikin ikon Allah al'umma sun yarda da mu. Babu wata jam'iyya yanzu a jihar Kano, a jam'iyyu biyu ne kawai suka rage, a jam'iyyar APC ne sai kuma saura gaba ɗaya.
To amma jam'iyyar NNPP suna cewa sun gama shiri, sun shirya tsab domin su kada ku da ƙasa a shi wannan zaɓe na gwamna, kasancewar a Kano kaga haɗin takarar shugaban ƙasa suke da shi, kuma tsohon gwamna na Kano har karo biyu.
Sharfaɗi ba a biyo mutane masu son zuciyarsu. Idan ka lura da ita kalmar NNPP da ɗan takararta na gwamna da shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasa, ai waɗansu mutane ne da suke da simbol na rayuwa kawai. Simbol ɗinsu shine ja, wanda baya ja baya cikin rukuninsu. In ka kasa al'ummar jihar Kano kashi 100, za a ga masu sa jar hula ko jajayen hula mutum nawa ne. Duk wannan kalmomin da suke faɗa barazana ce irin ta siyasa wadda sun daɗe suna yi. Wannan karan za su sha mamaki a yadda za mu kada su zaɓe. Ina tabbatar maka da su da mai gidansu ba za su sake sha'awar ma shiga harkokin siyasa ba. Dama a wannan karo ita jam'iyyar APC ta shirya yi mutane ritaya kala-kala, suna nan akwai matasa a cikinsu, akwai kuma waɗanda suke kallon ma idan babu su rayuwa ba za ta tafi ba. Wannan karan za mu yi musu ritaya irin ta siyasa wadda daga ƙarshe ba za su sake sha'awa ba. So da haka wannan maganan ita NNPP a wata jam'iyya ce ta waɗansu mutane waɗanda suke jin a duniya ba wanda ya iya ban da su. Daga lokacin da kake tunanin kai kaɗai ka iya ba wanda ya iya, to ina tabbatar maka daga lokacin da zaka tabbatar da kaya ma samu matsala a rayuwarka. So da haka ba waɗansu sababbin mutane ne ba a cikin wancan jam'iyya, mutane ne waɗanda dai muka san su, wanda suke da zane iri ɗaya. A wannan ne da ake cewa kamar zanen zabuwa, mun san su da ita, kuma ba canja suka yi ba, kuma wata aƙida ce wadda al'ummar Kano ma manta suka yi da aƙidar. Aƙidar da za a sa kujera mutum ɗaya zauna ya ce in ban da shi ba wanda ya isa. Aƙida wadda za a ce za a hau kan mumbari, malaman jihar Kano yadda kuke wa'azi kuke faɗan kalmomi, mu ma za mu hau mumbari mu fare muku irin tamu ta 'yan siyasa, ko kuma a'a mata ku je ku ɗauki taɓare ku riƙe.
Wannan karan ai siyasa ta wuce wannan sharfaɗi, magana muke yi ta maganar ci gaba. Abubuwa sun zama digital, rayuwa ta canja. Me za ka yi wa al'umma, ya za ka yi ka tabbatar da mutane sun samu nasara? Kamar jam'iyyar PDP ne, in baka manta ba, a jihar Osun da ake ta rigima, ake cewa wai ai an kawo wannan kati ko abun zaɓe da ba a yin haram ba a ciki. Amma baka ga waye gari kaga gashi nan an yi abun nan da ita NNPP wancan sanda suke PDP suka yi overvoting. To yau gashi an tsame overvoting din, gashi nan dai abin ya dawo wajen APC ba. So duk irin waɗannan abubuwan muke gaya su mutanen sun ci da zuci. Mutanen NNPP gani suke yi da ƙarfi ake kwata, yanzu sun ma manta cewa da ƙuri'a za a kwata. Ƙuri'ar kuma mafi rinjaye kashi 85 daga cikin 100 Nasiru Yusuf Gawuna ne yake da wannan ƙuri'a ɗin tare da shi da Murtala Sule Garo. So wallahi ba ma jin komi. Sharfaɗi jira kawai muke lokaci yau.
Ba ka ganin a zaɓen shekarar 2019 tazarar da aka samu a zaɓen tsakaninku da su babu yawa, kuma a wannan karan gashi za a iya cewa kun samu ragi ta wani ɓangaren? Misali, ba tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau yana jam'iyyar PDP, ga mabiyanku irin su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa duka sun ɓalle. Ba ka ganin wannan a matsayin naƙasu?
To in ka ɗauko kalmar da kake yi wancan karan, kana maganan PDP ne. PDP a wancan karan akwai su ambasada Aminu Wali, akwai sauran mutanensu. Yanzu ka kana magana ne kawai akan shi shi kaɗai Kwankwaso. In ka dawo akwai jami'ansa manya-manya irin su Aminu Dabo, irin su Rabiu Suleiman Bichi, zakakuran mutane waɗanda sun bar shi tuntuni, sun yi haƙuri kuma suna tare da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin jam'iyyar APC. So mu a wajenmu in ka ɗauko mutanen da kake magana irin su Sha'aban, Sha'aban shi kaɗai ya tafi. Duk wannan kalmar da kake faɗa Sha'aban, mutane suna bin sa tunda yana talla yana ba da ɗan wani abu za su bi shi, kuma in sun je can ɗin suna dawowa gurinmu. So magana ce duk mu bata dame mu ba, mun yi imani nasara a yau Allah ne yake ba da ita. Aikin da muke kuma kamar yadda na faɗa maka za mu samu nasara. Yanzu in ka kalli irin mutanen da muke karɓa daga NNPP, ko yanzu ɗin nan ka je ƙaramar hukumar Tarauni, akwai irin su Malam Alhaji Mamman Mai Fata da rukunin mutanensa, akwai irin su Meku, haka dai 'yan siyasa. In ka je Kura akwai irin su Buharin Kura, mahimman mutane waɗanda suke tafi cewa suke dawowa wajen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna saboda mutuncinsa da girmamawansa. So kan ma ka haɗa wancan zaɓen da wannan. Wancan PDP ce a haɗe, kuma 'yan Najeriya sun yarda da PDP a wancan lokaci, kuma sun yarda PDP tana da ƙarfi. Yanzu kuma magana kake PDP tana nan daban, NNPP tana nan daban, ADP tana nan daban, a SDP tana nan daban, akwai ta Malam Khalil ma tana nan daban, sannan kuma akwai APC da take a dunkule tare da al'umma. So duk wannan ina gaya maka za mu wayi gari ne za ka ji mun kada su zaɓe, ba za ka ƙara jin ɗuriyar kowa daga cikinsu ba, domin mun riga mun gama wannan shirin. Duk ta inda za mu yi mu tabbatar mun ci zaɓe a jihar Kano in Allah da mun gama. So wata barazana ta wani mutum yanzu ta daina ba kowa tsoro, kuma mu ma yanzu muna nan abin nan ne da Bature yake cewa we are equal to the task.